Labarin zuciya. Zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya. Wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin. Sunana Karimatu Abdullahi Mai Kano. Idan kuma za ku iya tunawa, har yanzu dai muna cikin littafin Zuciyar Mutum. Idan kuma za ku iya tunawa, har yanzu dai muna cikin littafin Zuciyar Mutum na Sumayya Abdulkadir, inda a shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ce. Abdulhakim ya ɗago ya dubi mahaifinsa wanda idonsa ke cike tab da ƙwalla. Ya yi shiru bai yi magana ba. Dadi ya ci gaba da cewa, tunda baka son haɗa zuri'a da mu, sai ka sallame mu ka zauna da wadda kake so ta haifa maka zuri'a. A razana ya ɗago ya dubi mahaifinsa cikin mamaki yadda aka yi hirarsu da shi da matar shi a ɗaki ta fito waje har su Daɗi suka ji. Nadama sosai ta bayyana a fuskar shi, amma idanun Daɗi sun rufe da ɓacin rai. Ya ɗauki takarda da biro ya miƙa masa. Ina son takardar Sakina yanzu yanzun nan. To a nan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Ya soma kuka yana baiwa Daɗi haƙuri da duk iya kalmar da zai iya. Ya ce, yanzu yanzun nan za mu je a cire. Ni kaina ban san abin da ke faruwa da zuciyata ba Daɗi. Ina cikin tsoron matata Farida. Na faɗa ne kawai don in kwantar mata da hankali, amma ba don hakan ba da yake har ƙarƙashin zuciyata ba. Ina neman addu'ar ku akan Allah ya sa na fi ƙarfin gidana, na kasance mai adalci a tsakaninsu. Amma ina ran alƙalin ya yi matuƙar ɓaci, sun ce takardar kawai suke so, babu ruwansu da duk wani halin da yake ciki akan matar shi. Wanda ya ja ruwa shi ruwa kan doka, amma Sakina ta gama aurensa. Ya ce, har abada Daɗi ba zan taɓa sakin Sakina ba, ko bindiga za a ɗora mini. Daɗi ya ce, to ka je ka yi tarkon igiyar aure, amma Sakina ta gama zama da kai. Allah ya bata mai ƙaunarta da zuri'ar da za ta fito daga jikinta. Maganar za ka kai ta a cire mata abin da ka kai ta aka sa mata. Mu ma mun san hanyar asibiti, za mu kai ta a cire. Ku yi min alfarma Daɗi in ga Sakina in ba ta haƙuri. Wallahi komai ya wuce. Daɗi ya ce, ba za a yi ba. Ta riga ta kuɓuce maka, kuma da sannu za ta zama mallakin waninka. A ran shi ya ce, ba sai in na sake ta ba. A ranar duka mutum huɗu, wato Daɗi, MT Liman, ni Sakina da Abdulhakim, babu wanda ya yi kwanan daɗin rai. Washe gari Abba ya kiran Daɗi ya ce zai wuce da Sakina Libya, dan an gaya mishi mahaifiyar Sakina ta koma Tripoli bayan rasuwar mijin da take aura a Qatar ɗin Masar. Daɗi ya ce, na ji daɗin hakan ko don a horar da Abdulhakim na wani ɗan lokaci, sai kun dawo, Allah ya bada sa'a. Cikin kwanaki 3 Abba ya gama min duk cuku-cukun fasfot da visa. Ranar Juma'a muka ɗaga zuwa Tripoli, babban birnin ƙasar Libya. A gidan wani abokin Abba da suka yi karatu tare muka sauka. Yana yin aiki da Nigeria Embassy na Libya. Sunan shi Abdulkadir da matar shi Radiya, mutanen Katsina ne usul, amma Larabci a bakinsu kamar haifafen ƙasar Libya. Kwanan Abba 3 suna bincike sosai da shi da Abdulkadir da wani abokinsa Balarabe Ruwan, wanda yake sanar da shi labarin Sakina, suka samo gidan. Gidan gini ne irin na Larabawan Libya ne. Larabawan Libya ne, jan dutse flat mai hawa biyu, sai koren furanni masu ban sha'awa da suka yayyame gidan tun daga ƙasa har sama. An kuma tabbatar musu Sakina tana gidan tare da mahaifiyarta da 'ya'yanta biyu da kuma yayanta Gaddafi da nashi iyalan. Tun da Abba ya bani labari ya ce kuma gobe za mu je, jikina yake rawa da karkarwa, amma ya lura da halin da nake ciki. Ya ce, Sakina, ki kwantar da hankalinki, ƙaddara ta raba mu, amma muna matuƙar ƙaunar junanmu. Sanye nake da abaya ƙirar Dubai, na naɗe kaina da baƙin mayafi, ƙafata cikin takalmi mai tudu sosai, shi ma baƙi samfurin CK, hannuna cikin na Radiya lokacin da Abdulkadir ke danna ƙararrawar shiga cikin gidan. Wata yarinya Balarabiya 'yar kimanin shekaru 10 ta zo ta buɗe ƙofar. Kallo ɗaya na yi mata na ɗauka photocopy na ne a lokacin da nake shekaru 10. Ita ma yarinyar kallo na take cikin tsoro da mamaki kafin ta juya da gudu cikin gidan. Dukkanmu aka rasa mai fara shiga, can anjima sai wani magidanci ya fito ɗan kimanin shekaru 42. Yana ganin Abba ya buɗe baki ya ce, Mukutar, sannan ya rungume Abba. A lokacin ne ya hango ni a raɓe a bayan Abba, ya cika Abba ya kamo hannuna har cikin gidan. Yana ta ƙwalla kira, Sakina, Sakina. Daga kicin ta leƙo doguwar rigar jeans a jikinta, ta ɗaura rigar girki a kai.
Gashin kanta jibgi guda naɗe cikin tafkeken ribon. A zahiri shekarunta 38, amma a idaniyarta ba za ta fice shekaru 29 ba. Na raɓe a bayan shi ina kallon Balarabiyar da aka kira Mamana Sakina. A haifa dai ba za ka ce ta haife ni ba, zai fi kyau a kira ta da yayata ba mahaifiyata ba. Na kasa ƙifta idanuna daga kanta kamar yadda ita ma ta kasa ɗauke ido a kaina. Ta ɗauka mafarki ne, cikin irin mafarke-mafarkenta na ɗauka hoton zuciya ne wanda nake kwana da yini ina gani. Kafin ka ce mai wannan hawaye ya kece mini, sannan wani irin nutsatsen so da ƙauna na uwa da mahaifiya ya shiga ratsa zuciyata. Wanda ke riƙe da ni ɗin, wato yayanta Gaddafi, ya ja hannuna har inda take. Maimakon ta yi magana sai ta saki ludayin da ke hannunta ta yi ɗaki da gudu ta riƙo ƙofa. Ni kuma sai na durƙushe a nan ina kuka. Yaya to ba zan yi kuka ba tunda mahaifiyar tawa da kullum nake kwana da wuni da burin ganinta ba ta yi farin ciki da ganina ba? Wata dattijuwa Balarabiya sol ta fito daga wani ɗakin da ke cikin tafkeken ƙayataccen falon. Gaddafi ya yi mata magana cikin harshen su. Na dai ji ya ambaci sunan Abba da nawa. Bayan haka ban fahimci komai cikin bayanin da yake yi mata ba. Don ko ta ban sani ba, ta taho da sauri ta kama ƙafafuna, ta miƙar da ni tsaye, sannan ta rungume ni a ƙirjinta. Hawaye suka fara kece mini karo na farko da na ji feeling ɗin cewa ni ma cikakkiyar mutum ce mai cikakken asali da nasaba. Sannan ga ni rungume a ƙirjin mahaifiyar babata. Ko da wannan na tsira, na gode Allah, ko Sakina ba ta yi farin ciki da zuwa na ba. Ya fita shigo da su Abba, Abdulkadir da Ridwan, da shi da dattijuwar nan da na ji yana kira Kala, suka shiga hidimar sauƙi ababen jiƙa maƙoshi masu sanyi. Sannan yarinyar nan da ta buɗe ƙofa ta shimfiɗa leda cikin abincin suka soma fiddo nau'o'in abinci kala daban-daban a 'yan ƙananan tangaraye kamar dama sun san da zuwan mu. Ko da yake lokacin abincin rana ne a can ƙasar, Gaddafi ya hau saman bene, wato flat ɗin da ke saman su, suka dawo tare da wata Balarabiya mai kimanin shekaru 29 tana ɗauke da baby, ga wani yaro ƙarami na bin su a baya. Nan na gane matar shi ce da 'ya'yansu. Ta iso gare ni da sauri ta ja ni jikinta tana ta magana da Larabci wanda bana fahimta, sai Abba ne yake mata bayani. Duk suka zagaye suna murna kamar su lashe ni. Ta yi kiran yarinyar da ta buɗe ƙofa da muka zo, ta haɗa hannuna da nata. Sai ga ni yaron shi ma da na gani ba tambaya ka san ɗan gidan ne, don shi ma muna kama sosai. Sai dai ban san ɗan waye ba tsakanin Sakina mahaifiyata da yayanta Gaddafi. Su Abba suna ta cin abincinsu suna hira wadda ban san me suke cewa ba. Gaddafi ya yi bugun duniyar nan amma Sakina ta ƙi buɗe ƙofa. Sai ya ɗauko safayan mukulli ya buɗe, nan ya tadda ita ta haɗa kanta da gwiwa tana rafsa kuka. Ya zauna dirshan a gabanta yana mata magana cikin sanyin rai, sannan ya fito ya kira na. Ya kama hannuna da nata ya haɗa sannan ya fita. Ta tsagaita da kukan da take yi tana kallo na. Har zuwa lokacin ni ban daina kuka ba. Ta kai hannunta kan kafaɗuna tana jijjiga ni, sannan ta rungume ni sosai a ƙirjinta. Dukkaninmu muka saki wata irin nannauyar ajiyar zuciya. Ga mamaki na sai na ji ta ce, "Ajinki nawa a makaranta?" Hausar tata ba ta fita sosai. "Na gama, muna jiran sakamako ne." Ta koma Turanci don Hausar tata ta gagara. Ta ce, "Ina su Zainab, ina yayarki Safina?" Cikin farin cikin jin ta yi yaren da zan iya na ce, "Su Zainab suna 'yan leman, Safina an yi mata aure." Ta ce, "Ke kuma fa?" Na sunkuyar da kaina ƙasa cikin kunya. Ban amsa ba, nan ta gane ni ma an yi min auren. Ta ce, "Baki da baby?" Na ɗaga mata kai. "Yaya sunan mijinki?" A taƙaice na ce, "Abdulhakim." Ta ce, "Yana ina yanzu, bai biyo ku ba?" Nan da nan hawaye suka cika idona, na ce, "Mun samu saɓani ne." Cikin damuwa da kulawa ta ce, "Wani irin saɓani ne? Amma dai bai sake ki ba ko?" Na ce, "Bai sake ni ba, amma ina so ya sake ni." Ce, "Kul, sakin aure ba shi da daɗi. Duk lalacewar mijin fari shine miji. Tun da shi kika sani, shi kika san halinsa. Kin ga na rabu da babanki ba don raina ya so ba, sai don abubuwan tsoro da nake gani cikin barci na. Ana tsoratar da ni da cewa in rabu da shi ko a sabauta ni. Don haka babanki kotu na mayar mai da sadakin shi, alƙali ya sanya ya bani takardata. Na so in taho da ke amma ya hana ni, ya ɗauke ki ya bawa Lami. Don haka na sanya ma raina haƙuri na taho ba tare da ke ba. Don na amince idan ke rayayya ce Allah zai raya ki har ki neme ni da ƙafafunki. Ga ranar yau Allah ya kawo ki. Babanki mutumin kirki ne, don a tsayin zamana da shi na wasu 'yan shekaru bai taɓa ɓata min rai ba. Na ɗauki aurenmu a matsayin rubutacciyar ƙaddara daga Allah da kuma rabon haihuwarki. Bayan na gama idda na ci gaba da karatu. Wata rana Allah ya haɗa ni da marigayin mijina Usman, haifaffen Libya ne, matuƙin jirgin sama a Qatar.
Muka yi aure muka koma Masar, a can na haifi Tananne, waccan yarinyar mai kama da ke da ɗan uwanta Mus'ab. Na samu aiki a babbar kotun Qatar yau shekaru 3 kenan da rasuwar Usman bayan gajeriyar jinya. Na haɗau komai namu na dawo wurin mahaifiyata. Ba na tashi daga inda na yi sallah tsawon shekaru 15. Ban yi miki addu'a ba Sakina, ban baiwa Ubangiji na amanar ki ba. Sannan ina roƙon shi ya sada fuskokinmu da alheri. Gashi yau Allah ya kawo min ke, ba ni labarin rayuwarki gaba ɗaya, kada ki rufe min komai. Ban ga Abdulhakim ba, amma na ji zuciyata tana ƙaunarsa yadda ya yarda ya auri yarinya ƙarama kamar ki. Na yi murmushi ina tuna rayuwarmu ta baya da Abdulhakim. Gaskiya ne Abdulhakim ba masoyin yadawa ba ne, sai dai Farida ta ruguza komai, ta murƙushe soyayyar da nake yi mishi. Na ɗago idona da suka canza launi na ja, zan baki labarin rayuwata gaba ɗaya, amma zan yi sallah in ci abinci sannan in neman mana alfarma ki gaisa da abbana. Ba don ya isa ba, sai don albarkacin soyayya da ƙaunar da ya wanzar da rayuwar shi yana yi miki. Kullum ya buɗi baki alheri yake faɗa game da ke. Kullum ya ce min my mother is a nice person. Murmushi ta yi kawai ta nuna min ƙofar toilet, sannan ta zuba a bayar ta ta fita falo ta gaisa da Abba Abdulkadir da Ridwan, sannan ta shiga hidimar dafa musu nau'in nau'in abinci. Cikin ɗan lokaci ta kammala. Ta zuba wa kowannensu a ƙanƙanin kofi ta miƙa mishi, fuskar tana cikin niƙaf. Da suka kammala suka miƙe za su tafi, gabanta na faɗuwa kada su ce za su tafi da ni. Kamar Abba ya san abin da take sakawa a zuciyarta. Ya ce Sakina za ta zauna nan kafin mu warware wasu 'yan matsaloli a kanta. Aƙalla za ta yi watanni 3, zan dawo in mai da ita ɗakin mijinta idan mun sulhunta su. Ta ce aiwa, suka haɗa ido suka yi murmushi wanda ya taro da tsohuwar soyayya cikinsu babu wanda zuciyar shi bata buga ba. Ya fita yana waiwayanta, ita ma bata motsa daga inda take ba sai da ta ji tashin motar su tukunna. Na yi wanka na ɗauro alwala na fito na canza kaya na yi shigar mu ta Hausawa, wato atamfa super blue, riga, zani da kallabinsu. Juyawar nan da zan yi na ga 'yar ƙanwata tana leƙe na ta taga, na yi mata murmushi sai ta falla da gudu. Na yi dariya daidai lokacin da ta murɗa ƙofar ɗakin ta shigo. Niki-niki da ƙaton tire na yi hanzari na karɓe ta. Ta ce ke da wa kike dariya? Na nuna mata Tananne da ke leƙe na ta ƙasan labule. Ita ma ta yi dariya ta ce ba ta da sakewa da mutane, amma ke ta ce min tana son ki. Ya sunanki? Na ce mata Sakina, sai ta ce sunan ku ɗaya ne kenan? Na ce mata i, ta ce a ina na samo ki? Na ce mata a wata ƙasa mai nisa, ke yayarta ce, duk muka yi dariya. Ta sake fita don ta kawo abin sha wato na'ana'a, ni kuma na tada sallah. Da na idar tare muka ci abinci duk gidan har da Amal matar Gaddafi. Ta nan ne da Mus'ab da kakar Makala kowannensu da irin kulawar da yake nuna mini. Uncle ina Gaddafi ya shigo da inibi da tufa a leda ya miƙo mini, ban taɓa cin abinci mai daɗin wanda na ciyo ba. Balarabe daban ne ta fannin ƙwarewa wajen iya girkin abinci. A nan Gaddafi ya gabatar min da kowa da matsayin shi gare ni. Cikin watan nan nake sa ran zuwa Najeriya in nemi Muktar in ganki, sai ga ki Allah ya kawo ki. Mu dangin mahaifiyarki muna baki haƙurin rashin neman ki har tsawon wannan lokaci. Kin san komai kai nufi sai Allah ya nufa, shekara 13 kenan. Wallahi Sakina kullum kina ranmu. Na murmushi na ce ni ma kullum zancen da nake yi wa Abba kenan, yana cewa lokaci zai zo da Allah zai sada ni da ku. Dare ya yi misalin ƙarfe 12 na dare, lokacin da kowane ɗan adam ke nema wa haƙarƙarin shi hutu, amma ban da mu Sakina da Sakina kwance muke a gado ɗaya, kowacce da filo a ƙarƙashin hannunta. Na soma bata labarin rayuwata a hannun mami tun daga ƙuruciya har girma. Auren da Abba ya min ina da shekaru 12 da ƙwatar min ‘yanci daga hannun mami da rayuwata da mijin Sakina Abdulhakim Khalil Ribadu. Na nuna mata hoton Abdulhakim a waya. Nuna mata hoton Abdulhakim mijin Sakina a wayata yana cikin suit na ma'aikata. Ya riƙe ni muna dariya, ta daɗe tana kallon hoton kafin ta ajiye. Na ci gaba da gaya mata alƙawarin da na ji ya yi wa matarsa na cewa bata yarda ya haihu da ni ba don kar a yi wa 'ya'yanta 'yan uba. Da kai ni da ya yi aka zurƙuma min abin hana haihuwa cikin umarninta da matakin da na ɗauka na gaya wa Abba. Shi kuma ya ce zai nemi Daddy, to har muka taho ban san hukuncin da suka yanke ba. Shiru ta yi na lokaci mai tsawo. Can ta ce, me yasa kika gaya wa babanki? Me yasa shi baki fito fili kin gaya mishi kin san abin da suke ciki ba? Daga nan ki bashi dama ya baki uzurin kare kansa. Uzuri so 70 Allah ya ce ki yi masa kafin ki kama shi da laifi. Kishiyarki wayo ta fiki ba matsayi a zuciyar miji ba. Kin ga dai bata taɓa nuna miki ba ta son ki ba, amma a zahiri ba ta son ki. Sannan akwai sihiri irin naku na Hausawa da ake yi don a raba mace da mijinta, kamar wanda Lami ta yi a baya.
Ji na yi na tsani abbanki, gara in ga mutuwata da in gan shi. Amma soyayya ta gaskiya ba ta taɓa gushewa. Shi sihiri ko Annabi sallallahu alaihi wasallama an yi masa kuma ya ci shi, balle Abdulhakim. To mai sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wanda ya tace shirin, Abba Ibrahim Lafazi, sai kuma shugabar sashen shirye-shirye ta wannan gida, Asma'u Sadiq Bebu Nice, dukkanmu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu. Ni Karimatu Abdullahi Mai Kano da na gabatar da shirin nake cewa assalamu alaikum.
Labarin zuciya. Zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.